Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da saduwa da ku a wannan shiri na musamman tare da baƙon namu a yau. Za mu iya cewa mun yi gamon katar, domin baƙon namu ba wani ne ba da ya kamata a ce muna gabatar da shi. Kowa a ƙasar nan ya san shi, a Afirka an san shi, duniya ta san shi. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya kuma babban jagora na adawa a Najeriya, Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar. Waziri, barkanmu da warhaka.
Barka da zuwa.
An yi gwagwarmaya.
Ana kai kuma.
Kuma ana kai. To, ba za a iya magana demokuraɗiyya ba tare da an faɗi gudunmawar da ka kawo ba. Bari in ɗan dawo da mu baya kaɗan saboda akwai muhimmancin tarihi. Saboda yanzu waɗansu yara ma da aka haifa bayan da aka fara wannan tafiyar, waɗansunsu iyaye ne, su ma suna da 'ya'ya. A lokacin da aka jamhuriya ta uku, kuna tare da marigayi Shehu Yar'Adua a People's Front. Ita ce za a ce ƙungiya ta siyasa wadda ta kan kama a ƙasar nan duka, ta yi ƙarfi fiye da kowa ce. A yaushe ka fara haɗuwa da Shehu Yar'Adua?
To, jama'a, assalamu alaikum. Da farko dai ina ga kaman wannan tarihin siyasa na da kuma siyasar Najeriya. Gaskiya na fara siyasa na Ahmadu Bello. A jami'a na tsaya zaɓe su biyu na ci. Sannan daga baya kuma na zama mataimakin kakaki na majalisar ɗalibai. Har na bar university na je na shiga aikin custom. To, 1983 ne, a nan Abuja sai kawai marigayi Janar Shehu Yar'Adua ya shigo ofishina. Sai ce, "Turaki, na zo in shaida maka zan shiga siyasa. Amma na je Katsina, na tara dattabai da 'yan kasuwa, na faɗa musu na zo in shiga siyasa. Sai suka ce mini, to in kana so mu goyi bayanka, ka je ka nemi Atiku." Sai marigayi ya tafi da ya ce to, ya zauna, to Atiku ba ɗan Katsina ba ne. Ya aka yi zan zo Katsina in ce ina son yi siyasa, sannan a ce mini je in samu Atiku? Sai ya ce to, shi ya sa ya zo wurina. Na ce mishi to, watakila abin da ya sa suka ce maka zo ka same ni, domin mun yi zaman mutunci da su, ban shiga zarafinsu ba, kuma na taimaka musu, mun yi zaman lafiya. Ya ce to, ka bar aiki.
To.
Yes. Sai na ce to shikenan, ba ni lokaci. Sai lokacin na je na samu abokina ɗan iyan Adamawa Adamu Bello, yana Habib Bank. Sai na ce mishi, ka bani budget zan shiga siyasa. Ya ce to, ni ma'aikacin banki ya zan baka budget? Muka zauna dai muka tattauna. Sai na dawo, sai na ba da takardar ritaya. Kuma ma ban ba da lokaci ba, sai na biya albashi na wata 3. Sai na fice, sai na bi Shehu. Muna gwagwarmaya har Allah ya zo ya raba mu. Ba mu rabu ba. Kuma Duk campaign da ya yi daga PFN har zuwa SDP, ni ne national campaign coordinator nashi. Kuma ba local government da ba mu je ba a ƙasar nan sau biyu aƙalla, kuma da mota. Lokacin akwai zaman lafiya, ba wani damuwa, ko wani lokaci na dare kana iya tafiya, kana iya shiga kowane lungu. Duk lokacin da yake ci, sannan sojoji suke kashe zaɓen shi, duka ni ne coordinator, muna tare. Daga ƙarshe da aka hana shi tsayawa zaɓe, sai ya ce mini to in je in tsaya zaɓe, ba ni na nema ba. Kuma da na tsaya, shi da kanshi ya tuƙo mota da daddare daga Kaduna zuwa Jos, ya zo ya kira ni ya ce, "Turaki." Na ce, "Ranka ya daɗe." Ya ce, "Ka sauka wa Abiola." Na ce, "To, na sauka."
Ya ce ka sauka wa Abiola?
Eh, na ce na sauka. Shikenan. Ya ce, "To, ka yi wa Abiola aiki." Na yi wa Abiola aiki kuma ya ci zaɓe. To Allah bai ƙaddara Abiola zai yi shugaban ƙasa ba, amma Shehu ne sanadi da kuma ni, tunda ni ne aka saka a gaba.
Marigayi Shehu Yar'adua ya ce yana son Abiola ya ɗauke ka a mataimaki. Kuma aka yarjejeniya, amma daga baya ya canza ya ɗauki Baba Gana Kingibe.
Gaskiya ne. Shehu bai gaya mini ba sai daga baya. Lalle ya zauna da Abiola suka yarjejeniya. Ni kuma tunda mai biyayya ne, ban san yarjejeniyan ba sai da bayan da aka yi ta aka kammala. Tunda ni kuma mai biyayya ne, da ya ce mini in sauka, na sauka. Bayan an ƙaddamar da sakamakon zaɓe a Jos, aka ce Abiola shi ne ya ci, da ni da Abiola da marigayi Shehu ko kuma da dukansu, Allah ya gafarta musu, muka shiga jirgi ɗaya muka dawo Kaduna. Abiola ya ajiye mu Kaduna, shi ya wuce Lagos. Sai daga baya ni Shehu bai faɗa mini ba, sai Abiola ya karya alkawari. Abin da ya sa Abiola ya karya alkawari kuma, gwamnonin SDP lokacin suna goya wa Baba Gana Kingibe baya, domin shi ya ba su tikiti suka zama gwamnoni. Sai suka kira shi suka ce, "To, in baka goyi bayan ko in baka ɗauki Kingibe ba, ba za mu taimaka maka zaɓe ba." Don haka ga ya samu kanshi cikin tsaka mai wuya. Ga alkawarin da ya ɗauka wa marigayi Shehu, ga kuma gwamnoni abin da suke so. So ya ɗauki shawara ya karya alkawarin da ya da marigayi Shehu, sai ya ɗauki Baba Gana Kingibe. Daga nan sai Shehu ya kira ni, ya ce mini, "Turaki." Na ce, "Ranka ya daɗe." Ce, "Abiola ba zai ci zaɓe." Na san Shehu ƙwarai da gaske. Ni kuma ba ni son jam'iyyar mu ta faɗi zaɓe, duk da ban samu abin da aka ce za a mini ba. Sai bai sani ba, sai na zagaya lokacin, sai na je na sami General Obasanjo, sai na ce mishi, "Ka kira Shehu, amma kar ka ce ni na faɗa maka. Ka kira shi tunda kai boss na shi ne, ka kira shi ka ce ya tabbatar da Abiola ya ci zaɓe." Bai san ni na je na ƙulla wannan ba. Sai ina Lagos lokacin, sai marigayi Shehu sai ya bugo mini waya. "Turaki." Ce, "Ranka ya daɗe." Ce, "Ɗauko ni a airport, first flight daga Kaduna." Na ce, "Yes sir." So na ɗauke shi, na kai shi gonan Obasanjo lokacin a Ota. Sai na je na zauna gefe haka. Sai Obasanjo ya ce mishi, "Shehu, Abiola may not be the best candidate, but I want you to go and support him." Tunda na san soja da soja ne, sai ce, "Yes sir."
Shikenan, sai ya juya ya ce, "Turaki, mu tafi." Na tashi na ɗauke shi, na mai da shi airport, ya koma Kaduna. Ban tsaya nan ba. Lokacin Tafidan Katsina, mahaifin shi yana da rai. Sai na buga Tafida. Allah ya gafarta mishi, sai na ce, "Ranka ya daɗe, ka kira Shehu ka ce mar kada ya yi anti-party." Shehu na komawa Kaduna, sai marigayin shi Tafida ya kira shi, sai ce, "Shehu, duk abin da aka yi maka a jam'iyya ka yi haƙuri, kada ka yi anti-party." Don da ya kira mu duk ya ce mana ba za a zaɓi Abiola ba. Kuma in ya ce ba za a zaɓa, ba za a zaɓa ɗin ba. Tunda mu muke da structure ɗin. Mahaifin shi ya kira shi, shine sai ya kira wani. Dama da ni da Professor Boris Shade mai rasuwa, mu ne dama zan ce makullan abin nan buɗe ƙofan cin zaɓen. Don haka sai ya kira mu, sai ya ce to mu kira duk coordinators namu a Najeriya, lokacin nan jihohi ko 19 ne. So muka kira, muka ce to, a yi wa Abiola aiki ya ci zaɓe. So muka fita muka yi mishi aiki ya ci zaɓe. Ka ji tarihin yadda Abiola ya zama Ya ci zaɓe.
Ya ci zaɓe. Structure ɗinku ce?
Structure namu ne, tun da dama bai shiga siyasa ba. To labarin da na samu shine ya je ya samu Shehu, ya roƙe shi, Shehu ya goya mar baya, yana so ya tsaya, tunda an hana Shehu tsayawa. To Shehu ya ce mishi to, zai yi shawara da coordinators nasu, sannan a ɗauki matsaya.
To a lokacin da kuka kafa, ku mutanen Shehu kuka kafa wannan People's Front ɗin, Bola Tinubu yana ciki ko?
Bola Tinubu baya ciki. Daga baya ne muka haɗu da shi a SDP.
To amma aka ce, daga labaran da muke ji, cewa su Dapo Sarumi da su Yemi Edu.
Eh, Dapo Sarumi shi ne coordinator namu lokacin a Lagos, ba shakka. Yomi Edu haka, ba shakka. Amma Bola Tinubu baya cikin mu a People's Front. A SDP muka zo muka haɗu da shi. Shi ya zo daga PSP, mu kuma mun zo daga PFN. Sai muka haɗu a SDP.
Su kuma PSP ta wace ce?
To, PSP ita lokacin tana nan kaman tushinta daga ƙungiyar magoyan bayan Awolowo haka.
Yan Afenifere, amma dai ba.
Eh, haka dai.
So a wannan ne kuka haɗa SDP?
Yes, haka.
Kuma ya samu tikitin tsayawa a sanata.
Senate. Yeah, haka ne.
Okay. So amma kafin lokacin ba wata alaƙa ta siyasa.
Ba wata alaƙa, babu.
To a wannan karon da aka dawo wannan jamhuriya ta uku, ba kuma haɗu ba a siyasance saboda kana PDP, shi yana Alliance for Democracy.
Haka.
Amma daga baya kun samu haɗuwa akan A ACN.
A ACN.
Me ya faru?
Abin da ya faru, ya ce zai goyi baya na in samu tikiti. Bayan na samu tikiti, sai ya aiko dattabai wajen guda biyar. Akwai Tom Ikimi, akwai Bisi Akande, akwai su dai wajen dattabai wajen guda biyar wurina. Suka ce mini Bola Ya ce yana son ya zama mataimakina. Sai na ce dukanku dattabai guda biyar, dukanku ɗin nan Kiristoci ne? Suka ce eh. Na ce yanzu kun ga ya dace ni musulmi, Bola musulmi, sannan mu tsaya zaɓe a Najeriya? Suka ce bai dace ba. Na ce to me yasa ba za ku faɗa mishi ba? Ce ni matsayina kenan. Ba zan yi president musulmi, Kirista musulmi ba, domin ba zai kawo mana zaman lafiya da alheri.
Tun a lokacin.
Tun a lokacin. Sai ya ɓalle, sai ya goyi bayan Umaru Yar'Adua, Allah ya gafarta mishi. To tun daga lokacin muka rabu. Ba mu sake saduwa ba ko kuma haɗuwa a siyasance ba sai 2014, lokacin da Buhari, da muka je muka gama convention a Lagos muka dawo, ina dawowa nan Abuja sai marigayi President Buhari sai ya zo gidana. Sai ya ce mini, "Vice President, mun tsaya zaɓe, Allah ya bani. Amma na san ba zan ci zaɓe ba in ba tare da ka goya mini baya ba." Sai na ce mishi, "Ranka ya daɗe, kana son goya maka baya?" Ya ce, don na ji daga baya Bola ya sami Buhari ya ce sai dai su yi alkawari in zai yi shi vice president. Sai na ce mishi zan goyi bayan ka amma in za ka ɗauki alkawari guda. Sai ya ce me? Kai na ce ka ɗauka mini alkawari ba za ka yi Muslim Muslim ticket ba. Buhari ya yi wajen minti 5 sai ya kalle ni sai ya ce, "Vice President," sai na ce, sai ce na yi ma alkawari ba zan yi Muslim Muslim ticket ba. Na ce to ba ni hannu in raka ka. Sauka lafiya. Ya fita ya koma, sai Bola ya aika da 'yan saƙon shi. To ina alkawarin da muka yi za ka yi naming nawa vice president? Sai Buhari ya ce ba zai yiwu ba. Haba. Aka tada faɗa. Ya haura kan Buhari. Dama an ce ba ka alkawari kaza kaza kaza. Sai Buhari ya tashi ya kama hanya ya tafi gidan shi. Aka zo aka yi ta ba Bola haƙuri, aka yi ta ba shi haƙuri. Sai ce to tunda Buhari ba zai ɗauke shi ba, shi musulmi, ya ɗauki matan shi, tunda matan shi Kirista ce. Aka je aka faɗa wa Buhari, sai Buhari ya ce shi ba zai aiki da mace ba. Malamai suka shiga, fastoci suka shiga, aka yi ta hayaniya. Aka zo dai aka danne Bola, aka ce Bola to ka yadda mana, ga wannan professor ne na law, kai ka ɗauko shi daga university, ka zo ka naɗa shi attorney general, kuma he is loyal to you. To ka ba da sunan shi mana tun da shi Kirista ne. Gwamnonin ƙasan Yarbawa dai dukansu suka zo suka sami su suka matsa Bola. A nan sai Bola ya ce to shi kenan a ɗauki sunan Osinbajo a kai. So aka kai, sai Buhari ya ce ya yarda. To ka ji yadda.
To yanzu Waziri, mu zo a halin da ake ciki yanzu. Kai ne babban jagora na adawa a Najeriya. Amma jam'iyyarka ta ADC tana nan tana fama da, zan ce, zagon ƙasa da kuma waɗansu ƙanana-ƙananan fitintunu nan da can. Waɗansu na cewa Jiƙaƙƙen tafiyan nan ce da hannun gwamnati a ciki. Ko me za ka ce game da wannan?
Ba shakka, ba sharri, ba ƙarya, ba jita-jita. Gwamnati na da hannu cikin rigimar da ke faruwa a jam'iyyar ADC da kuma duk jam'iyyoyin abin nan hamayya ma a ƙasar nan. Gwamnati na da hannu cilif, domin kuma ba ta so ta faɗi zaɓe ko ta yaya, tilas sai ta ci sai ta dawo. Don haka ya rage wasu ku 'yan Najeriya mu ga abin da za ku yi.
Amma an ce da amincewarka aka yarjejeniyar cewa karɓa-karɓa da kudu da arewa. To me za ka ce game da wannan?
To karɓa-karɓa kowa yana da ra'ayin shi. Karɓa-karɓa jam'iyyar PDP ne kawai take da karɓa-karɓa a tsarin mulkinta, domin muka kafa. PDP kawai take da tsarin karɓa-karɓa a tsarin mulkinta na jam'iyya. Sauran duk magana suke. Kuma in karɓa-karɓa ne, ai an yi ta nunawa cewa tun da demokradiyya ya dawo, mutanen kudu su suka fi riƙe mulki. Shekaru nawa ne ma bambancin shekaru 8 ne ko 9. To ai in karɓa-karɓa ne kuma akwai adalci, kamata a ce arewacin Najeriya su aka ba su dama su fidda ɗan takara. Amma tun da karɓa-karɓa ɗin ya zamanto, menene zan ce, kowa yana ba ta ma'anan da yake so. Amma karɓa-karɓa ai PDP ne ta kawo karɓa-karɓa.
A ADC ba karɓa-karɓa.
Sauran jam'iyyun duka ba su da shi ne, ba su da shi. ADC ai sai da muka karɓe ta sannan muka dawo muka gyara tsarin mulkin da muka saka karɓa-karɓa.
To kusan mun kusa kawo ƙarshen wannan shiri, amma ina da ɗan tambayoyi biyu da nake so in ɗan ƙara tambayar ka. Na ɗaya shine cewa akwai jigajigan adawa da aka kama aka tsare, musamman tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El-Rufai. Kotu ta ba da cewa a ba da belin shi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba a bayar ba. Kuma ba shi kaɗai ba, ana cewa ana ƙuntata jigajigan 'yan adawan Najeriya. Kai kanka a lokacin da ake gwagwarmayar nan, an kai hari a gidanka a Kaduna, aka so a kashe ka, waɗansu ma suka rasa rayukansu.
Mutum takwas aka kashe.
Mutum takwas aka kashe.
Kuma ya gashi na yana zaune yana can.
Kana ganin alamun hadirin irin wannan a wannan tafiyar yanzu?
Ai wannan tafiyan yanzu, Allah gafarta malam, ni ban taɓa ma ganin irin wannan tafiyan ba. Ban taɓa ganin gwamnatin da ta lalata demokradiyya, ta lalata zaman lafiya da kuma tattalin arzikin ƙasa da rashin ci gaba kamar wannan gwamnatin ba. Ko gwamnatocin sojoji ba su yi ɓarnan da ake yanzu ba. Su ne ba zaɓen su aka yi ba, da ƙarfi da yaji suka karɓa soja ko? To ko su ba su yi ɓarnan da waɗannan suke ba. A ce yau Najeriya ba inda ake zaman lafiya, ba inda babu talauci, ba inda babu yunwa, ba inda yara suke zuwa makaranta, ba asibitocin da suke aiki, ba hanyoyi. Amma ga maƙudan kuɗaɗe ana ta fidda su kowane rana, kowane rana. Ana fidda su, ana sace su.
Ai kamata a ce mutanen Najeriya sun tashi sun fuskanci wannan gwamnati. Domin na ɗaya dai, ɓarnan da ake yanzu, mu bar mata kanmu. Menene makoman 'ya'yanmu da jikokinmu? Musamman ma mu a jihohin Arewa. Ina da makekin gona, ban isa in yi noma ba. Shanu na kullum sai a zo a sace. Mutanen Najeriya ko su tashi su kare hakkinsu da na 'ya'yansu da jikokinsu, ko kuma su manta ma da rayuwar kome da kome.
Alal misali, in kuka ci zaɓe kuma kuka tabbatar kun ci zaɓe, aka kada Bola Tinubu, in ya ce ba zai tafi ba, ya za ku yi?
Sai mu kira mutanen Najeriya su fito mu yi zanga-zanga, mu dinga zanga-zanga. Sai yanzu sojoji ma mun yi musu. Ina ɗalibi na muka yi zanga-zanga a Kaduna har aka kulle ni sati 2 a police a Kaduna. Mun ce ba mu son Decree 34. Ban san ko kun san Decree 34. Decree 34 shine wanda aka wargaza duk jihohin Najeriya, aka kawo gwamnatin tarayya. Unification. Sati na 2 a cikin police station a kulle. Ko mu tashi mu fuskance su, ko kuma mu manta da rayuwarmu da na 'ya'yanmu da jikokinmu. Wannan gwamnati ba a taɓa gwamnati azzalumi kamar nan tun da Najeriya ta zauna.
To, mu koma kan tambaya ta ta ƙarshe. Nasiru El-Rufai, a yanzu an ƙi barin jam'iyyun jigajigan jam'iyyar ADC da suka je suna so su gan shi, da misali da likitoci da kuma me za ka ce game da wannan?
Eh to, abin takaici ne. Muna iyakacin ƙoƙarinmu, amma kuma mun zo mun gane kuma mun tabbatar aikin gwamnati ne. Tana da hannu a cikin abin da Nasiru El-Rufai yake fama da shi. Har yanzu muna kai muna iyakacin ƙoƙarinmu mu ga ya fita. Amma gwamnati na da hannu. Amma kuma jama'a su sani, idan su ma ba su tashi sun yi wani abu kai ba, to su ma zai zo kansu. Don zai zamanto nan gaba baka da 'yancin komai, baka isa ka yi komai ba. Gwamnati sai ta zo ta kama ka, ta tsare ka, ta hana masu shari'a yin gaskiya domin tana gwamnati.
Jama'a, da wannan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na musamman ga babban bakon namu, a Wazirin Adamawa, tsohon mataimakin shugaban ƙasa, kuma yanzu jagora wanda zai tsaya takarar shugaban ƙasa a shekarar 2027 in Allah ya kai mu. Ranka ya daɗe, na sai muna ƙara godiya.
Ni ke da godiya.
A madadin duk abokan aiki na, muke cewa jama'a, assalamu alaikum.